Tsawon lokacin shigowa ta gaskiya lokaci ne mai tsawo. Na shigo harkar nan tun 2004. Na fara da wani fim Tsautsayi a Gidan Dabino, wanda fim ɗina ne wanda muka yi. Daga nan sai kuma fim ɗin bai mun daɗi ba, sai na yi tafi. Saboda wasu 'yan problems da na samu, waɗanda su waɗannan problems ɗin kuma su suka zama min experience, tunda dama haka rayuwa take. Duk lokacin da ka fara abu, abin da ka fara haɗuwa da shi, to su za ka ɗauka sai ka je ka yi darasi a kansu. Saboda haka bayan na shigo na samu wannan problems ɗin, na zuba kuɗina, na yi producing, na yi acting. At the end kuma babu abin da ya dawo. Amma sai na zauna sai na yi analyzing na inda na samu problems ɗin har na gano daga inda problems ɗina suke, sai kuma na je na yi lesson a kansu. Saboda haka sai na yi wannan dawowar 2012. So daga sannan kuma up to date. Eh, ai kamar yadda amsar wannan tambayan yana jone da abin da ya faru na farkon nan. Originally daman Hausa fim nake so na yi. So da na zo sai na samu akwai problems da suke a cunkushe a cikin harkar Hausa fim ɗin. Su ne wanda kuma har yanzu akwai su. Su ne irin su kantawaye, irin su in dai za ka shigo harkar a baƙo ba ka san harkar ba, to sai ka samu waɗannan problems ɗin. So su ne da na auna a ina problems ɗin suke. Is it from akwai su a ɓangaren production kafin ka iya samar da fim ɗin ya zama fim. Sannan kuma akwai su a ɓangaren kafin ka mai da fim ɗin ya zama kuɗi. Za ka zo ku yi production ku gama, ga fim ɗin intact, amma ba ka san ya za ka yi kuɗin ka ya dawo ba. While ni kuma ɗan kasuwa ne. Tunda na taso kasuwanci na gada, ban yadda da na zo ne investing ɗin kuɗi na bai dawo ba. Kamar yadda ya faru a can. Na yi investing ɗin kuɗi na a lokacin 2004 nake ma magana, over 500, ba a san yadda za su yi su dawo ba sai kame kame. Saboda haka sai na zauna sai na tsara wa kaina structure ta ya zan iya mai da kaina ɗan kasuwar da zan iya yin fim ɗina kuma na shigar da shi na sai da kayana kuma na samu riba na making. So babu hanyar da za ka iya yin wannan by then, saboda wasu mutane ne a kewaye waɗanda kasuwanci in ba su sai su isu isu. Haka muka zo aka fara tun daga gwagwarmaya ba ta inda zan iya fara shigowa lokacin nan shine kamar India. Fassara sai ta zama mun tsani tunda ita ba ta buƙatar kuɗi masu yawa kamar yadda Hausa yake buƙata. Complete problems na in ka ɗauko Kannywood ko harkar fim har kawowa yanzu shine dai wannan problem ɗin, shine na yanda za ka yi marketing ɗin abin da ka kashe, yanda za ka shigar da akwai problem a production, amma wannan na inda in aka kashe kuɗi kowa yana da basirar yanda in ya kashe zai iya kuma bin hanyar da zai bi ya dawo da su, to da ba problem a Kannywood. So wannan problem ɗin solution ɗinsa ban same shi ba saboda kasancewar bana da jari, sai da ta hanyar Indian na fara. To tunda Hausa film is a film ne, Indian Hausa film ne, idan na yi marketing ɗin Hausa film shi zai yi costing ɗina wasu maƙudan miliyoyi wanda ban da su. Amma na zo zan yi marketing ɗin India, zan iya yi a taƙaitaccen kuɗi wanda zan iya farawa da kaɗan kaɗan na gani har na saba da customers ina, waɗanda kuma shine exactly abin da na yi. Lokacin bayan ana yi ana yi CD ya mutu, sai muka to ya za mu yi ka haɗa kasuwancinka wanda za ka iya making da wasu mutane. Shine muka haɗa kai da 'yan downloading da sauransu. Muka zo ta hanyar fara basu wannan India wanda da shi suka saba, suna ba mutane, suna ba mutane. A to tunda mutane sun karɓi India suna son sa, to ga Hausa mun shigo muku da shi. Haka muka haɗa, muna haɗa musu, sai a tura musu India, sai a tura musu Hausa, har aka zo sai wannan ya zamana wannan muna amfani da shi India wajen tallata wannan fim ɗin namu na Hausa ya kai inda ya kamata ya kai. Har mutane tunda attention ɗinsu su India suke so, India suke so, ko ka fassara ko baka fassara ba ka za ga mutane su Indian nan. Haka kusan culture ɗin mu yana kama da na India. So duk mutanen mu za ga Indian ita suke so. To tunda Indian suke so, to ya zamu yi amfani da kallon India da suke yi, ko fassararre ko ba fassararre ba, mu ma mu tallata namu. So da aka zo tun a da zaka ji ana musu akan Shah Rukh Khan, Sony, waye, ba a ma san me suke cewa ba. Amma haka in sun yi fim ɗin za a zauna, mu ne kallon fim tun Asabar da Lahadi, tun waye tun waye, India ta shiga zuciyar mutane.
So ya za mu yi? Ba faɗa ya kamata mu tsaya ba, ya za mu yi amfani da abin da Indiya take da shi wajen tallata namu? So tunda suna kallon sa ba fassara, idan kuma muka zo muka fassara musu, ai za su fi son kallon sa. Sai ya zamana bayan abin da suke kalla ba fassara, sai ya zo aka fassara musu, sai interest ɗinsu ya ƙara a kai. Sai muke amfani da wannan interest ɗin nasu, mu kuma muna tallata namu content ɗin. A haka a haka har mutane da yawa kuma sai suka karɓe shi. Zaka je yanzu gurin turi, za ga competition ake yi, a tura Indiya, a tura Hausa. A hankali Hausan namu yana ƙara matsawa, muna kuma kallon Indiya, muna ga me yake jan hankalin waɗancan mutanen suka fi son waccan Indiya. Mu ma muna ƙoƙari muna kawo su a cikin Hausan namu, ko da ba su zama exactly ba. Zaka ji ana kai, amma kun yi ƙoƙari a nan. Sai ga ai su ma Hausa fa yanzu an ci gaba. Da muna kallon kaza sai a Indiya, amma yanzu gashi a Hausa. E ai ba ma haɗi, saboda ai Indiya na gaya ma source ni kamar abin talla na ɗauke shi. Ina tallata, in na yi Hausa fim na tallata shi ta Indiya, kuɗin da nake samu sai ka shekara 2 ma kana Indiya baka samu rabinsa ba. Saboda za ka yi mai tallan da baka misali kamar Madugu, a lokacin da zan sayi Madugu, almost kusan tun kafin ma na zo ban taɓa kai tallan fim ina wani gidan TV ba. Amma ina zaune DSTV suka kirawo ni, ina zaune na duk abubuwan da ta hanyar wannan tallan da za su ji mutane gari kowa ya ɗauka Madugu, Madugu, Madugu. Even just poster da ake bugawa a siyar da ta Indian, sai da na buga quantity da Indian ma ba isa a buga ba. Sannan kuma price ɗin ba ɗaya ba ne. India ana sai da shi ne just ₦50 ko ₦30, wannan ko ana sai da shi ne 700, 800 duk ƙwaya ɗaya. So amma in ka yi shi ka ajiye shi, ba inda zai je ba tare da kai masa tallan da zai booster shi ba. To sai muke amfani da Indiya wajen tallata Hausa. Saboda haka Hausa shine janu ake samun kuɗi da shi, amma har yanzu bai kai ya tsaya da ƙafarsa ba, don ba mu da channels of talla, kuma mugunta ta yi yawa a junanmu. Yanzu misali a ce ni ina da fim ɗin da ya karɓu, kowa ne yana da fim kaza, yana da fim kaza. Idan na zo na yi nawa, maimakon na taya shi ta hanyar da zai karɓu, ko ta hanyar sa masa a cikin fim ɗinsa, ko ta hanyar ya ma sa ni a cikin fim ɗin a matsayina na jarumi, to ina da handles waɗanda ina da followers da yawa da zan taya shi promotion ɗin fim ɗin ya je inda suke. To mugunta da ƙyashi da baƙin ciki a tsakaninmu ba zai ban ma jarumi ya ma wannan ba. Ɗaukarsa za ka yi ma ka sa shi a fim ɗin, ka biya shi a yi aikin da shi, kai iya kuɗinka kai investing shi. Kuma idan fim ɗin ya fita, banda popularity da zai ƙara mai, Allah ne kaɗai ya san adadin alkhairan da zai samu da wannan haska fuskarsa da kai. Amma ƙyashi yake yi, wai in kayo poster ma ya ɗauka. A ƙa'ida yanda ake idan irin Indiya misali da sauransu, kamar in ka ɗauko Shah Rukh Khan kai mai fim, kuɗinka ne. Amma in baka yi sa'a ba sai ya fi ka talla. Duk motsinsa da handles ɗinsa in zaka ba za ga ba abin da yake banda tallata wannan fim ɗin, saboda ya san taimako biyansa za ka yi, amma taimakon da fim ɗin da zai mai kai ala kora ka samu. So mu kuma a ɓangaren mu nan babu wannan, babu taimako, babu duk kusan in ka cire 'yan ƙalilan waɗanda su ma 'yan ƙalilan ɗin partially ne, ba haka ake yi ba. Wallahi abin da ya jawo wannan ƙyashi da muguntar shine yanda aka yi structure asali, yanda harkar aka yi structure ɗinta ta a'a, dolen doliya in ɗan kasuwa ne kai ba za ka kai ba, sai baka isa ka zo da jarin ka kai ba, sai wasu isu isu ne za su yi. Har a lokacin ɓangaren kasuwa za ga in ba ma fim ɗin wane ba, su suke ɗaukaka jarumi, su suke kashe su a zatansa. Fim in ba na wane ba, ba masu iya fim ɗin wane za mu iya zuba kuɗin mu mai marketing. Haka ɓangaren industry ɗin ka ɗauko, wai in baka alaƙanti da wani ba, ba za ka kai ba, ko baka alaƙanti da wasu ba. Ai in dai kai ba ka je ka zauna a ƙasan kai yaron wane ba ne, ko kai yaron wane ba ne, ko ka shiga rukunin su wane da suka haɗu, kai ka isa ka zo ka kai. So kaga irin waɗannan abubuwan, to jin cewa wai ni ba zan bar wani yayi ba, kuma Allah ba zai yi, kana zaton Allah ba zai yi yinsa ba. To Allah sai ya yi yinsa kuma a inda baka zata ba, wanda kuma ko iya yanzu aka tsaya Allah ya yi ishara da yawa a Kannywood. Don yanzu a Kannywood ne Allah ya yi misali mutane waɗanda in ka ɗauko su zaka ce ba masu da alaƙa da kowa. Hasali ma kowa ɗin, ko waɗanne ɗin waɗanda ake jin su suke yin kowar ba, wataƙila ma haushinsu suke ji. So alhamdulillahi, ba alfahari zan ma ba ta nan ɓangaren, duk da wani mutum in yana wani abu bai kamata sai ya zo yana faɗa ba, amma ita mu'amala ko kuma abin da mutum yake yi a zahirance ko a gari ko kuma a gurin abokanan sana'ar zaka ji.
Eh, ba ca ne kowa baya yi ba, amma majority suna yi kuma ana yi, amma baka isa ka ce kuma bana ɗaya daga cikin top waɗanda yawanci in zan yi fim bayan akan abu uku nake yi. Na farko, bayan na yi shi na samu kuɗi, zan kashe kaza na yi lissafi akan na samu kuɗi. Na biyu kuma zan yi shi akan na yi lissafi ni ma ya taimake ni as a jarumi kuma as a producer and as a director, wanda har director ɗin ma ta ƙarfin tsiya ne yasa na fara duk ba wannan issue. Haka zalika producer, in son samu na ne ni kawai na zo na zuba kuɗi na ne investing, na koma gefe a acting, na yi acting as an actor. So irin waɗannan mugunta muguntar ne namu, ina cewa namu entirely yasa na za ka zo ka gama kashe kuɗin naka, ka gama nemo labarin naka, ka gama biya a gurin directing, a zo a kashe mashi. A baka abin da shi director yake so ya baka, shi yana jin ai shi shine kawai, ba wanda zai iya ya baka. In dai abu ba nasa ba ne, ba zai tsaya ya ma exactly yanda ya kamata ba. Haka in wani ka sa kai producing, abin da ya kamata a ce cost of production ɗinka ya tsaya, sai kaga sai ya ninka. Ana ai ba haka ake ba mu ma, wanda kuma a ka'ida shi fim ɗin, duk kuɗin da zaka kashe wa fim, in dai ba cikin fim ɗin production ɗin ka zuba ba, wani personal interest ɗinka ya dawo, to ai cost of production ɗin yawa fim ɗin yawa. Da ko iya tsuran fim ɗinka, iya abin da yake buƙata a ciki a zuba mai, ka biya kowa haƙƙinsa, ka yi kaza, ka yi kaza. Wasu personal abubuwa naka ba sa cikin cost of production na fim. Amma in ka haɗa su, to cost of production ɗinka ya zama very high ɗin da baka isa wannan fim ɗin ya dawo ma da shi ba. Gaskiya I can't say, ba zan iya cewa ai ba za ka ce din da yanzu in ka zo ka ce min wai ana zargin direct, ni satisfying ne ba na samu in particular. Saboda haka kaga in ce ma wai cinye ni yanzu in ɗauko kuɗi na, ina jin if you could remember, daga shekara daga 2000, daga 2017 zuwa yanzu, na ba da kuɗi na an yi min directing ɗin fim sun fi guda 30 wanda ba ni ne directing ba. Amma ba na samun satisfying a mind ɗina cewa this is exactly what I want. Zan ɗauko ga abin da tun kafin ka fara abu a zuciyarka za ka ji cewa ga abin da nake so na yi. Kana kallon hotonsa a zuciyarka. To daga sanda ka bayar aka yi ma directing ɗin, bayan ka zo ka kalla, sai ka ga baka samu satisfying na wannan picture da kake gani a idonka ba. Ah, to ai kamar a cikin bayani na na ba da amsar wannan. Ni to me this is a very good abu. Duk abin da babu tsari ba doka ai bai da ai shirme ne ake. A zo a bi tsari a bi doka, ai abin da na ce ma kenan, ai yana ɗaya daga cikin abin da nake magana. A'a, gashi tsari ne, bi doka, ɗan kowa ma zai iya yi. Kai ma in kana da interest zo ka bi wannan tsarin, ka bi wannan dokar, amma ga wasu ƙa'idoji da sai ka cika su. To za a taƙaita dukkanin waɗannan abubuwan, duk bara gurbin. Ba na so na, amma duk bara gurbin waɗanda daman aikinsu kawai a harkar ina baƙo wanda zai shigo magano da kauri ya zo, ya bari mu wuf mu ƙwace abin da ya zo da shi, sai ka ji mutum ya koma yana ai duk 'yan fim mutanen banza ne. In mace ce haka, mace za ta zo tana son fim, tana son fim, sai a ce kaza da kaza, sai ga for just I'm saying this for the fact, sai goyi mace an ce je za ki samu ɗauka, je kawo 500,000, me za a yi mu waƙa? Sai a zo sai a karɓi 500,000 a gurin mace, sai a yi mata waƙa. Wanda idan ka zo ka zaunar da ita sai ga to kai da kai mata waƙar, for God's sake, dan Allah ka san inda za ka je da ka karɓi 500,000 ɗinta ka kashe a waƙa, ka je ka miƙa a sai waƙar nan 35,000 ta rage asara. Ba ka da wannan gurin, amma ka karɓi 500,000 ɗinta kai mata waƙa, me kake nufi kenan? Ka tallata ta ta karuwanci ko me? Ko kai kawalcinta? For God's sake, ya zama na duk abin da to irin waɗannan abubuwan su ne fa tsarin da aka ce zo, to su ne fa abubuwan da gwamnatin ta kawo. Kuma inda da su ɗin, ai duk ba za a dinga irin wannan ba. Ba za ka ji ana tsine wa yan fim ba. Duk wanda ya shigo da ɗan kuɗinsa aka yi wuf aka cinye, sai ya koma yana Allah tsine mu. Duk wanda to haka ne, ka zo ya za a yi ka zo ka karɓi kuɗin mutum ka san ba zai dawo ba? Ai ba business kake ba, kai ma kawalci kake ko damfara kake. In business kake, eh, ga hanyar da zan zo zan kashe ma 100,000, duk duniya haka ake. Akwai probability na asara da na samu. Za mu kashe 100,000 za mu yi kaza, akwai yiwuwar za mu sai da shi 110, akwai yiwuwar 120, akwai yiwuwar kuma za mu faɗi mu sai da shi 80. Amma in kashe 500,000 ban da inda zan sai da abin ko 10,000, ba gurin da za ka kai a sai shi 10,000. Ai bai making sense ba ai. Abubuwa da yawa ai sun san mu, sun saba mu zaman sun sani mu ba Ƙa'ida ne mu wannan baya hucewa muke kawo wannan. Wanda currently yanzu ma haka muna kan ɗaukar wani aikin ne, kuma almost ma bana son na zaƙe da yawa, zan ce almost best, best, ina jin this is the best almost film da zan iya cewa a career ta na ɗauko shi na yi, kuma a salon da ni ban taɓa yin irinsa ba. Kama daga kan acting ɗin, kama daga kan directing ɗin, kama daga ban taɓa yin irin wannan salon ba. Ni da na zo Kannywood na ɗauki layi na ne daban, kuma salo na daban na ga abin da nake yi. Duk wanda zai gaya ma zai ce ai in dai kaza ne wane ne misali. So amma kuma ni wannan sai ya zamana wani salo ne wanda ni ban ma taɓa yin irinsa ba. Wanda ni kaina ina jin labarin kuma abin yana wannan ɗina sosai. Eh, saƙo ga masoya na ne musu albishir da su shirya. Mu Allah na tuba, zan iya cewa ba mu ni har yanzu abin da nake ji a raina kamar ban ma fara ba. Ban ɗiga ɗan ba a inda nake so na je ba. Na dai ji cewa ga wani guri can da nake shirin zuwa, wanda alhamdulillah ko a iya haka a yanzu misali ina shirin zuwa, wanda zai je sama ya taka leda za ka iya cewa alhamdulillah. Amma mu dreaming ɗinmu daman farko ko yanzu mun yi achieving na ya zamana ba sai wane da wane ne zai yi fim kuɗinsa ya dawo ba, ko kuma dole sai a'a, ni ma zan iya zuwa na zuba kuɗina na fim kuma na shigar da shi kuma ya je gida gida duk inda ake so a je, kamar yadda kowa zai iya yi. Kai ma za ka iya yi, kai kowa ma zai iya yi. The way is open. The only thing shine ka bi due process, ka bi ƙa'ida, kar ka saɓa, kar ka saɓa, kar a ce an taƙaita waɗansu iya cycle ne kawai za su iya wani abu. Wanda shine main abin da ni da kusan gaba ɗaya a harkar nan shi ya fi ba mu wahala sama da komai. Ni ma shi ya fi wahalar da ni.